Basaraken ango.
Praises to Allah.
Kai, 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 kai.
Gagarumin biki da addu'ar ɗaurin auren Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar, Jagaban Mafara, da Hajiya Safiya Shehu Idris, babu tantama shine mafi burgewa. Gagarumin bikin da ya amsa sunansa an fara shi ne da walimar cin abincin dare da aka shirya wa muhimman mutane da suka halarci wurin bikin a Kaduna domin ganewa idanunsu yadda bikin ya gudana.
من نفس واحدة، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا، وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم.
Tabbas, hamshakin bikin ya haɗa fitattun mutane a fagen siyasa da mashahuran mutane da ke ƙasarmu Najeriya. Daga cikin mahalarta na farko a wurin walimar cin abincin akwai ƙannai da 'yan uwa da dangin basaraken angon Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar. Fitattun mashahuran mutanen da suka halarci wurin walimar su ne manya-manyan jami'an gwamnati da manyan attajirai masu masana'antu da manyan sarakuna masu daraja ta ɗaya da ƙwararrun masana da attajirai 'yan kasuwa da manyan jami'an tsaro daga sassa daban-daban na ƙasar nan har da ƙasashen waje.
Wanda na yi ma mataimaki Sheikh Abdulaziz Yari Abubakar, ɗan uwana, gwamnanmu, ministanmu, kuma ministan tsaro Muhammad Bello Matawallen Maradun, uwaye na shugabanni da ke a wannan wuri, tsahin speakers, sanatoci, jagorori, ministoci, ambassadors. Abun godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala babba da nake kare a wannan wuri, ganin irin yadda dukkan jagororinmu na Zamfara suna a wannan wuri, haka kuma dukkan wani malami da ke a Zamfara.
Daga wannan ango ɗana mu da sauran angaye Na baya da na jiya da waɗanda ma aka kakanni, duk mu kula da haƙoƙan iyalanmu, mu yi ƙoƙari a gina tarbiyya mai kyau domin al'ummar musulmi ta samu ci gaba. Allah sanya albarka ga wannan aure, Allah sanya albarka ga wannan taro, Allah ya sa ya ƙara zama tabbacin samun haɗin kai a jihar mu ta Zamfara, addinance da siyasance, samun diba matsalolin Zamfara. Allah ya albarkaci Zamfara, ya ba mu manyan mutane iri-iri. Allah ba mu ikon a dawo a diba matsalolin Zamfara. Allah sa albarka a cikin rayuwar mu baki ɗaya, ya ba mu aminci da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Shugabanni masu girma, manyan shehunan malamanmu, manyan sarakunanmu, mataimakan gwamnoni, ministoci da sauran shugabanni manya gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ba karatun aure zan yi ba, kuma shi zai yi. Idan ka duba taron nan, ko a Zamfara aka kira taro irin waɗannan mutane suka taru, kai ka san ba maganar wasa ba ce, kuma ba ƙaramin mutum ya kira mutane ba. Ni sai in ga wasa a wa murna. Shi Abdulaziz shugaba da mai sanata za a yi murna, ko shi Malam Ibrahim Wakala da ya kira, ko a'a shi Yarima shi da kai shi ne ba da sanarwa ta musamman, ko shi ango wanda shi an mafari, ko duka baki ɗaya su hadda mu, sai mu ce alhamdulillah.
Suka zama mashahuran malamai a duniya gaba ɗaya. Kuma daga cikinsu za mu zaƙulo wasu kamar yadda muka zaƙulo manya-manyan malamai a baya suka muna amfana a nan. Amma kula da cewa yawancin waɗanda ke wannan wurin 'yan jihar Zamfara ne, to na ga ya kamata in kirawo Malam Naziru a cikin minti 1 zuwa minti 2 ya gabatar mana malamanmu na ƙasa da ke wannan wuri domin jama'a ga waɗanda suka halarta wannan karatu da ake yi.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن والاه ما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan shugabanni masu girma da manyan shehunan maluma da manyan alaramomi mahaddata Alkur'ani mai girma da 'yan agaji da 'yan jarida da 'yan social media da sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce zan yi magana na minti 10, kuma in Allah ya da ba zan wuce ba. Abinda zan fara da shi addu'a, wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Iyaye da suka ba da tarbiyya tun daga shi mai girma marafan daular Usmaniya, Shatiman Mafara, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma tsohon ɗan majalisa daga jihar Zamfara, tsohon shugaban jam'iyya, tsohon sakataren jam'iyya, tsohon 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 ɗan gwagwarmayar shari'a, da iyayen amarya da suka ba amarya tarbiyya, da dattawa da suka ba da haɗin kai wannan taro ya tabbata. Mai girma Yarima Bakura, tun muna wajen launching na littafi yake cewa ku sanar da duniya ina gayyatar ɗaurin auren ɗana Abdul Nasir. Mai girma Malam Wakala, tun jiya ake ta yayata sanarwarsa Ta gayyatar wannan walima, kuma baƙi sun shigo daga ko ina, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da nake so ne magana akan sa ɗan takaitaccen lokacin da nake da shi shine iyaye ku sa ido wajen aurar da 'ya'yanku. Idan ɗanka zai yi aure, kar ka bace shi kaɗai.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, masu girma iyayena malamai da ke tare a wannan guri, masu girma shugabannin wannan ƙasa da ke kan wannan babban tebur, sanatoci, ministoci, duka ina mana gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, Marafan Sokoto kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ina maka murna bisa wannan jama'a da ka tara domin bikin Nasiruddin, daurin auren Muhammad Nasiruddin da za a yi gobe. Aka yi wannan taro don a taya ka murna. Muna fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da alkhairi. Da yake lokacin bayi da yawa, kuma na fuskanci duk malamai in sun tashi suna magana, ake ta maganar matsalolin da ke ciki. Mun san kuna ƙoƙari tsakani ga Allah. Bahaushe yana cewa na zaune gwanin kokowa, wanda duk ba cikin system bai san abin da shugabanni ke wahala a kai ba. Amma duk da mun san kuna da ƙoƙari, to ku ƙara ƙoƙari akan wanda kuke da shi, a samu a kawo mana ƙarshen matsalar rashin tsaro a arewacin ƙasar nan. Muna muku addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna kira ga mutanen da ke tasowa, don girman Allah ku ga tare da agaji, a ba mu yan agaji nan, a ba mu yan agaji.
Gaskiya ne, bidiyo gaskiya ne. Amma ai malami ya zama namu.
Manyan mutane da suka halarci wurin walimar daga jihar Zamfara su ne dukkanin tsaffin gwamnonin jihar da dukkanin tsofaffin mataimakan gwamnonin jihar da tsohon ministan ƙasa a ma'aikatar kuɗi da na ma'aikatar tsaro ta tarayya, Alhaji Bashir Yuguda, da Janar Mansur Ɗan Ali. Sauran mahalarta bikin sun haɗa da 'yan majalisar ƙasa da masu martaba sarakunan Ƙauran Namoda da na Talatar Mafara, Manjo Dr. Sunusi Ahmad Muhammad Asha da Dr. Bello Muhammad Barmo OON, da ƙanan mahaifin basaraken angon, Honorable Yahaya Yari Abubakar, da yayan mahaifin angon, Alhaji Muktar Abdulaziz Yari Abubakar Ƙayayen Mafara.
Wannan al'amari da aka yi na kara da zumunci, na roƙon Allah ya saka kawo wanda abin da zan ce, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah madaukakin sarki ya ba wannan zumunci, kuma Allah shi sa mu yi wannan abin domin ya dare da shi.
Kai ma Allah ya saka
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya biya ka.
Ɗan uwana, musamman
Kai da mai girma ministan tsaro. Sanata Sahabi Ya'u.
Mai girma Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, tsohon da mai girma tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, da mai girma minista na tsaro, tsohon gwamna na Borno Sanata Ali Sharif, da ambassador kuma tsohon minista Bashir Yuguda, da mataimakin gwamna Muktar Ahmad Anka, da abokanai na, malamai na duka dai, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya sa an kawo muku da alheri, da masu martaba sarakuna duka tun da aka fara suna nan, kuma kullum ana cikin magana gana a za a yi su. Kuna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alheri. Allah maɗaukin sarki da kuka iso lafiya, Allah mai kowa gidan shi lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan bako da za mu yi, ina roƙo ga mu mutanen Zamfara, ya girmama mu, ya girmama mu, domin a zaman shugaban ƙasa shekara 2 da watanni, wani ya aiko wani text cewa bai taɓa zuwa ɗaurin aure suna kakana ta gaba ya taso an ɗauko jirgin gwamnati an kona mai don wani dalili ba, ba a buɗe aiki ba, ba wani abu ba, ɗaurin aure ɗai. So ya girmama ku. So hal jaza'ul ihsan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
An yi hidimar walimar lafiya, an kuma gama lafiya. Kasancewar basaraken angon ɗa ne ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, tsohon shugaban ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan, kuma a yanzu sanata mai wakiltar yankin Zamfara ta Yamma a Majalisar Dattawa ta ƙasa, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sakkwato, ta sa basaraken angon ya ci albarkacin mahaifinsa, wanda mutum ne na mutane, jigon haɗa kan al'ummar jihar.
Alhamdulillah, all praises to Allah.
Angon Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar
Sunana Honorable Mubarak Maliki. Dangantaka ta da Nasiru Abdulaziz Yari dangantaka ce wadda ba ta yanzu ba, dangantaka ce wadda tun muna primary school muke tare da Nasir har bisa ga halin yau da ake ciki tare. Nasir ya zan kamar ɗan uwa, yana taimako, yana yin abubuwa dai wanda wasu ba su ma haɗuwa, ba dare ba rana, kullum ana tare. Gaskiya Nasir ya ɗauke shi kamar matsayin ɗan uwana na jini na. Ai halayen Nasir ba ta koyuwa, saboda duk mutumin da ya yi alaƙa da Abdul Nasir zai gaya ma cewa Abdul Nasir mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda yake girmama manya, wanda misali duk wanda ya gani yana ƙoƙari ya gaishe shi in ya san cewa yana sama da sauransu. A Nasir gaskiya alhamdulillah, rayuwa ta muna yi ma Allah godiya, yana ƙoƙari ya girmama manya a duk lokacin da ya ga yadda wani yana ƙoƙari ya gaishe shi da sauransu. Ai da ka kalli fuskan mutane da dama, mutane sun zo daga wurare da dama duk dan halatta wa hidima wanda za a yi gobe. Kowa ya zo, in ka kalli fuskar kowa da kake gani da zaka ga kowa da taurin ciki. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma.
Sunana Malam Yahaya Isa Mayana da Sardaunan Mayana. Ango abokina da amini na ne fiye da shekara 15. Muna tare da shi zama na amana na mutunci. Ne da ni da shi mun zama kamar yaya da ƙane ne. Wannan rana ranar farin ciki ne gare ni, saboda bambanci na da kamar ni ake ɗaura ma aure, bambanci ne kaɗan. Duk wanda ke wurin nan ya sani, da iyaye da kowa. Abinda ma har mutane ke kira na Deputy Ango, saboda murna da nake da jin daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kowa lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya, kuma ina ma kowa fatan alheri.
Sunana Nazir Abuja Mai Capacity. A dangantaka ta da ango, gaskiya kamar oga yake a wajena, kuma kamar yaya yake a wajena, kuma mutumin kirki ne. Shi yasa muka ce bikinsa ko a bangon duniya ne, to dole mu je bikinsa, ba don kuɗi ba, ba don mulki ba, saboda cancanta yasa muka yi tattaki tun daga Abuja muka zo bikinsa. Magana gaskiya, ya ɗauke ni kamar ɗan uwa na jini, ko da haka mutumin kirki ne, shi yasa muka zo bikinsa. Dama mu wannan ranar muke jira. Mutum ne wanda ana ta cewa bai aure, bai aure bai, kuma ga ranar aurensa ta zo. To kaga sai inda ƙarfin ya kare shine wannan sa. Sako na ga ango da amarya, a yayi adalci. Ka san mata sai haƙuri. Zaka ce za a biya halayen mata, to ba zaman aure. Hakurin nan dai shine haƙuri. Ba haƙuri ne wanda haƙuri ne ba, ba wai haƙuri da ka sani ba, wallahi haƙuri ne mai kyau.
Alhamdulillah, irin wannan martaban da shugaban kasa ya ba mu, ba abin da za mu ce sai muna godiya wa shugaban kasa da har zai zo daura aure abokinmu, amininmu. Ba abin da za mu ce sai dai muna godiya ta wannan ba ƙaramin tallafawa ba ne da shugaban kasa ya mana.
Sunana Ammar Ali Umar. Eh, alhamdulillah, mu abokan ɗan mama ne. Mun zo mu taya murna ne na wannan biki da ake na Malam Salim. Muna addu'a Allah ya sanya alkhairi. A gaskiya na ji farin ciki sosai yanayin yadda manyan baƙi suka hallara daga kowane ɓangare na wannan ƙasa. Mun ji daɗi.
Ranar ɗaurin auren, manyan fitattun mutane sun yi sammakon halartar masallacin Juma'a na Sultan Bello, inda za a yi addu'ar ɗaurin auren.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Allah zai sanya su a cikin inuwar al'arshi ranar kiyama, yawma la zilla illa zilluh, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, mutumin da zuciyarsa yana da masallaci, duk abin da zai yi, zai yi ne don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To ya zama to wajibi ya zama to an yi abin da ya kamata. Na uku, rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, waɗanda suka haɗu su biyu suna soyayya saboda Allah.
Tsofaffin ministoci da ministoci da ke ci yanzu da sanatoci da gwamnoni suna wurin. Masu martaba sarakuna, masu daraja ta ɗaya da manyan malamai da shehunnai suna wurin.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. إن الله لا يحب الفرحين. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Da ba za a manta da shi a tarihi ba. Saboda haka cikin mutanen da Allah madaukakin sarki yake musu baiwa, yake musu ni'ima da ni'imarsa, yake musu rufin asiri da rufin asirinsa, su ne waɗanda
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Kafin wani ɗan lokaci, an yi sallar Juma'a kuma aka gudanar da ainihin addu'ar ɗaurin auren.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allah zai sa inuwar al'arshi ran tashin kiyama shine rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid.
Ai to shi dai uban angon tare muke da shi 100%. Mun yi gwamnati da shi hijira 2011 zuwa 2019. Ya yi gwamnati kuma ina ɗan majalisar tarayya.
Ya kake ji wannan rana da ka samu halarta wannan ɗaurin aure?
A wallahi ina jin daɗi ƙwarai da gaske, na yi matuƙar farin ciki kuma ina wa ma'aurata kyakkyawar fata. Allah ya ba su zuriya ɗayyaba, Allah ya ba su haƙuri da juna, Allah ya sa a ce gwamnati da aka yi, kuma Allah ya albarkaci zuriyarsu.
Jim kaɗan bayan kammala addu'ar ɗaurin auren, sai manyan baƙin suka koma masaukansu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan yaron da aka wa aure, Alhaji Muhammadu Nasiruddin, ɗana ne, ɗan ɗanwana ne, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Na ji daɗi, na yi murna, kuma na yi farin ciki fiye da tunanin mai tunani, domin abin da muke so ne kuma Allah Ubangiji ya yarda da hakan, kuma mun ga hakan. To farin cikin da nake yi, domin duk wanda ya tara waɗannan al'umma aka yi lafiya aka wanye lafiya, mata da maza da baƙi na cikin Najeriya da wajen Najeriya, aka yi aka ƙare, babu wani abu wanda ya faru da wani face ba alheri ba. Kaga wannan abun jin daɗi ne gare ni.
Kuma ina mai godiya ga Allah. Na yi farin ciki, ba komi na kawo wannan ba ille zama lafiya da al'umma kuma da alheran da mahaifinsa yake yi a cikin Najeriya da wajen Najeriya na alkhairi. Domin mutum ne wanda Allah ya haziƙin mutum, duk duniya ta san da shi, kuma Allah ne shi da hakan. Abdulaziz Yari mutum ne wanda adda muhimmanci Marafan Sokoto tun tashi ne har zakkuwa yanzu. Kamar yadda dai na faɗa jiya, kuma koyo zan ƙara nanatawa, to mutum ne wanda adda haƙuri, mutum ne wanda adda juriya, mutum ne wanda adda amana, mutum ne wanda za a ƙuntata ma kuma ya dubi wanda ya ƙuntata masa ya taimake shi. Kun dai gani a taron da aka yi a Kaduna, Turawa sun zo, 'yan China sun zo, Larabawa sun zo, 'yan Indonesia sun zo, ga sunan dai bila adadin mutane, duk abokan hulɗa ce waɗanda ke hulɗa na kasuwanci a cikin Najeriya da wajen Najeriya da abokan hulɗar siyasa ta yi, kuma kowa ya zo domin zaune yake girma da arziki da kowa kuma da kyautawa al'umma.
Mun Allah godiya da Allah ya gwada mana wannan aure na Nasir, kuma aka yi shi aka gama lafiya. Kamar yadda na ce farko, ba mai mamaki ba ga taron da aka yi, domin mu familin mu suna girmama kowa kuma suna zaune lafiya da mutane. So ba mamaki ga ganin taron da aka yi na ɗaurin auren shi da kuma na zuwa naɗin sarautar shi. Fatanmu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su zama lafiya kuma ya ba su haƙuri da juna. Ga waɗanda suka halarci taron kuma, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
A ranar Litinin 22 ga watan Satumba shekara ta 2025 miladiya ne masarautar Talatar Mafara ta tabbatar da naɗin sarautar Jagaban Mafara ga basaraken ango Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar na karramawar da ta dace. Sarkin Dogarai da hadiman mai martaba Sarkin Mafara sun duƙufa wajen naɗa masa rawani. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Talatar Mafara, Honorable Yahaya Yari Abubakar, kuma ƙane ga mahaifin basaraken angon Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar, ya yi jawabin godiya ga mai martaba Sarkin Mafara, Alhaji Dr. Bello Muhammad Barmo OON, a fadar mai martaba domin nuna godiyarsu ga mai martaba na karramawa da aka yi wa zuri'ar gidan Ƙayayen Mafara.
Ina tsaye a wannan wuri a matsayin matsayi guda uku. Na farko, shugaban ƙaramar hukumar ta Mafara. Na biyu, baban jagaba. Na uku, mabuɗin Mafara. Kuma ɗan ɗan sarkin Mafara na huɗu kenan. Ina matuƙar farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana, Wannan masarauta karo na biyu za ta rantsar da wani jini daga jinin gidan Yari Abubakar. A Shatima Mafara ya kamata a ce an fara rantsawa, ya kauce. A mai girma Ƙayan Mafara shine na farko da wannan masarauta ta naɗa a matsayin Ƙayan Mafara, kuma ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bello Barmo, jikan Ɗan Gwanno, jikan Sarki Buzu, jikan Muhammadu Barmo, jikan Mai Zuma, jikan jikan jikan. Na biyu, ya ba da sarautar Shatiman Mafara duka a gidan Ƙayan Mafara, a gidan Yari Abubakar, wanda shine Abdulaziz Yari Abubakar, wanda Marafan Sokoto ne na yanzu. Kuma insha Allahu na ji wannan magana. Karo na uku, a wannan masarauta ta naɗa ni a matsayin mabuɗin Mafara daga gidan Yari Abubakar, ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah, Sarki Muhammadu Bello. Abu na huɗu, wannan masarauta ta naɗa Aliyu Abdulaziz Yari a matsayin Janjunan Mafara, kuma ƙarƙashin jagorancin wannan bawa na Allah, Muhammadu Bello Barmo, Sarkin Mafara, wanda insha Allah majirata da yawa za su mutu kayan shi. Abu na biyar, yanzu ya zo ya ƙara daɗawa kuma ya ba mu jagaban Mafara duka daga gidan Yari Abubakar. Kai, wannan gida ya zama ɗan lele a gidan Sarkin Mafara. Mai martaba, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ganin abin da ya faru ranar Juma'a a Kaduna, wannan ba ƙaramar nasara bace, mai martaba, ko ba ƙaramar ɗaukaka bace ga wannan masarauta da jihar Zamfara baki ɗaya. Muna roƙon Allah shi ƙara maka lafiya, Allah shi ƙara ɗaukaka wannan masarauta. Bisa ga wannan karamci da kai mana, ina son yin godiya a madadin masoya Marafan Sokoto na ƙasa baki ɗaya da jiha baki ɗaya bisa ga wannan karamci, bayan farin cikin da muka gani a Kaduna ranar Juma'a, kuma yau muka dawo a wannan gida. Mai martaba, ka karrama wannan ɗan namu da wannan sarauta ta jagaban Mafara. Kamar yadda shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Mafara ya bayani, wannan gida abun tinƙaho ne ga kowa. Muna roƙon Allah shi gaba da kama mashi. Wannan, kamar yadda kace, bai rasa nasaba ga halayya ta Marafan Sokoto.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Muktar Abubakar Yari, Senior District Head, Talata Mafara Emirate Council. Ba abin da za mu yi sai gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya raya mu, ya nuna mana wannan lokaci da wannan ɗa namu ya kai ga matsayin yin aure, shi ma ya zama magidanci kamar yadda sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta shar'anta. Kamar yadda ka gani, Marafan Sokoto yana zame da al'umma lafiya, sannan kuma dukkan sha'anin shi a koyaushe tashi za ka ga ba za ka iya bambance na mutanen shi na siyasa ba. Kowane irin ɓangare za ka ga sun zo tare an yi mu'amala wadda ya zan ta shafi zumunta ko ta wace mu'amala ce. Marafa ko ina, kowace jam'iyya mutum yake, to Marafa yana da kyakkyawar alaƙa, yana da kyakkyawan zamantakewa tsakanin shi da shi. Wannan shi abin da ka ga, abin da ka gani a Kaduna, za ka ga za ka yi mamaki a mutanen da suka haɗu a wannan wuri. Wasu ba a tunanin akwai wanda zai iya haɗa su. Wannan mu'amala ta Marafan Sokoto ta haɗa su, ka gane su ana wasa ana dariya. So alhamdulillah, ba abin da za mu yi sai dai mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. To alhamdulillah, kamar yadda chairman na Talata Mafara Local Government ya faɗa, ba wani abin da za mu yi sai mu godiya ga karamci wanda mai martaba Sarkin Mafara ya kai mana a cikin wannan gidan, wanda dukkan mu'amala ta tashi ko kuma harka ta tashi a wannan gidan yana karrama mu, yana mutunta mu. So babu abin da za mu yi gare shi sai dai godiya da kuma al'ummar garin Talata Mafara. Ba mu da wani abu da za mu yi in ba godiya gare su ba. Kamar yadda yake, ni kaina ina da mamaki na ƙarshe game da abin da ya shafi wannan mu'amala tamu. Bani nan, muna wurin ɗaurin aure a garin nan na Talatan Mafara, anguwanni anguwanni, maza da mata, Babu inda ba su kawo nasu gudunmawa wadda Allah ya hore musu ba na ganin cewa an yi waɗannan bukukuwa nasu gudunmawa. Masu ba da lemuka, masu ba da ruwa, masu ba da dawaya, masu ba da kaji, masu ba da shanu, masu ba da raguna, duka babu abin da ba a kawo a gidan nan ba, wanda kuma abin mamaki ne gare mu. Sai dai ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana.
Mai martaba Emiyan Talatar Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammad Barmo ya mai da jawabi yana cewa:
Wannan karramawa da aka yi masu ta samu ne a sanadiyar irin kyakkyawar dangantaka da agare su da masarauta, da kuma uwa uba irin gudunmawar da suke baiwa ga inganta rayuwar al'ummar wannan masarauta. Don haka muna kira gare su su ci gaba da wannan ɗabi'u da halaye nasu kyawawa. Wannan kuma ba zai rasa nasaba da irin koyarwa da tarbiyyar da suka samu daga magabata ba. To muna roƙonsu su yi ƙoƙari su riƙe wannan tarbiyyar wadda za ta amfane su insha Allahu ga rayuwarsu ta duniya da lahira. A matsayin na magana uwaye, ba za mu yi ƙasa ba wurin ba su shawara da jawo hankalinsu.
Bayan an kammala, sai wuri ya kaure da murna da farin ciki da kaɗe-kaɗen mawaƙa, inda daga bisani aka raka Nasiruddin Abdulaziz Yari Abubakar zuwa inda sauran jama'a da sauran abokan arziki suka taru suna jiran ganin fitowarsa daga fada domin su ga basaraken ango Jagaban Mafara. Dukkan hidindimun bikin an yi su lafiya, an gama lafiya, kamar yadda kowa ya fata. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ba da yawancin kwana da zuri'a mai albarka. Amin.